Za ki shiga fili kina rawa ana miki liƙi saboda baki da kunya? Ku biyo ni cikin labarin domin jin yadda al'amarin ya kasance. Yarinyar ba dai shiga rai ba, shi yasa Zara ta tattare su ita da Amir da Baby Aryan. Tun suna Sirin na mita har suka gaji, sosai yaran suka ɗebe mata kewa. Ɓangaren Mamma kuwa, duk da cewa she can say now she is stable, amma ta rasa ya za ta yi ta dakatar da auren nan. Ganin dai ba riba za ta ci ba, tunda an ɗaura, ya sa ta ajiye makaman yaƙin ta gefe, tunda dama can zuga ce ta rufe mata ido, har zuciyarta ta makance, ta yanke wa kanta wannan mummunan hukunci. Kar fa ku manta, muna a Babban Gida, kashi na 58. Mu ci gaba. Yanzu yaya za ta yi? Tana buƙatar gidan mijinta a yanzu, amma ba ta da ƙwarin gwiwar tunkararsa. Ya Junaid ma da ya ji Hajja ta feɗe masa komai, sosai ya ji zafin hali irin na mahaifiyar tasa. Nan Hajja ta ja kunnensa kan kada ya kuskure ya ce zai kashe mata kuɗi, ya bar ta sai ta yi hankali. Bai so hakan ba, amma babu yadda ya iya. Sai ya nema mata waya 'yar keypad, ya ce kafin a gama bikin zai san yadda zai yi da ita. Da yamma kawai sai ga Ammi da Mami sun kai mata ziyara. A maimakon da ta gano kuskurenta ta yanke alakarta da su, sai ma ƙara ɗinkewa da suka yi. Yanayin yadda suka ganta yasa suka fahimci akwai saura fa. Hakan yasa suka koma bayan zigin da suka mata, amma kafin su fita, Hajji sai da ta tare su ta buga musu wani na su fita daga rayuwar 'yarta. Abunku da 'yan duniya, sai Ammi ta ce, "Ki raba mu da ita, tun da ke kika haɗa mu da ita. Ka ji tsohuwa da iya shege?" Daga haka suka cika bujensu da iska. Ƙarfe 9 na dare, yaran Zara da Zakiya suka kai wurin Hajjati saboda su samu su shirya. Da ƙyar ya Aufa ya ce zai kai su, da sharaɗin suka wuce time ɗin da ya saba ba zai kai su ba. Nan suka wuce suka fara shiri a gaggauce. Waɗanda ke gidan amarya tuni aka fara haramar tafiya dinner. Kowa sai kece ado yake kamar ba shi ba. Takanas makeup artist ɗin ta zo ta sheƙa wa amarya kwalliya. Idan ba sanin cewa Anti Mabaruka ba ce, ba lallai ka iya gane ta ba. Ta yi kyau sosai abunta, kamar ka jefa ta a aljihu ka gudu da ita. Hon ɗin da suka je tabbatar musu da cewa ango ne ya zo ɗaukar amaryarsa. Yaya Khalil ne ya rako shi har falon, kana ya maka sallama. Hakan ya sa su da fitowa suka ba su waje, shi kaɗai ya shiga ciki. "Tabarakallahu rabbul khaliqin," ya samu iya furtawa can ƙasan maƙoshi, yana yaba yadda ta yi kyau. Tsinin idanuwansa da ke yawo kanta ya sa ta ƙara sunkuyar da kanta. Hakan ya sa ya ɗan kau da fuska, ya nufe ta tare da miƙa mata hannunsa. "Amarya, are we good to go?" Bata amsa masa ba, sai ta miƙa masa nata hannun akan nasa. Gabansu ne ya buga a tare. Ganin za su ɓata musu lokaci, ya sa Yaya Khalil yin gyaran murya. Da sauri ya ɗago ta tsaye har suna iya jin numfashin junansu. "Mu je," ya faɗa a hankali. Suna fitowa su da suka rangaɗa guda. Murmushin da iyakacinsa kan fuska ta sake har suka bar falon. Nan masu hoto suka fara kashe musu aiki. Net ɗin da aka makala mata a ka ta take ta ƙasa, sai ta yi tagal-tagal kamar za ta faɗi. Caraf ya riƙe ta, sai ta ɗan kwanto jikinsa. Haba, a yi pictures da videos ɗin da aka yi ba a magana a lokacin. "Ki kula da hanya," kai ta gyaɗa masa, nan suka wuce. Shi ya buɗe mata motar ta fara shiga sannan ya rufe mata. Ya zagayo ya shiga ɗaya side ɗin, nan Prince Bello ya ja motar zuwa event center ɗin. Lokacin da motar ta tsaya, shi ya fara fitowa ya buɗe mata. Bayan ta fito ya riƙe hannunta suka shige hall ɗin, daidai isowar su Zara da squad ɗinta. Masha Allah, the growing 'yan mata kenan. Sun sha kyau abinsu, duk da cewa ba kwalliyar da suka yi, ɗinkin ya amshi jikinsu, kamar dai gwada su aka yi. Tare da ya Aufa suka shige, yana gaba suna bayansa, cikin mintuna 3 aka fara shagali. Nan aka fara kiran amarya da ango stage, kamar dai kowanne masoya, haka suka fito suka ɗan taka. Zo ku ga yadda ake watsa kuɗi, kamar na tsugunna na kwashe amma babu dama. Bayan sun koma aka bawa ƙawayen amarya dama da su fito su ma. Rauda, Ma'isha, sai Anti Na'ima suka fito, sosai su ma aka watsa musu kuɗi. Me zan gani? Daf da za su koma Yaya Junaid ma ya zo, ya gwangwaje amaryarsa da dollars. Ni ko na ce har yanzu dama ana watsa dollars. Dangin miji aka fara kira. Shiru kowa ya ƙi fita, sai ga su Jidda Hibba an fito. Kafin ka ce me, sai ga su Zara an fito fili. Aka sa musu sauti su gwangwaje. Ai kuwa nan aka san an zo dinner. Bayan Allah rawa suke kamar an aiko su. Nan fa hankalin jama'a ya dawo kansu. Ashe tun fitowar su Prince Bello ya kyalla idonsa kan Zara. Ho ho ho. Abin da ake kira da love at first sight shi ya faru. Yadda take rawa ana mata liƙi yasa ya ji wani iri. Da sauri ya fita. Within a minute sai gashi ya dawo.
Dollars ya shiga liƙa wa Zara, wacce bata ma san yana yi ba. Babu zato, babu tsammani, ta ji an ja hannunta da ƙarfi. Ɗagowar da za ta yi idonta ya sauka akan Yaya Sadauki. Gwalo idanuwa ta yi, ta ma kasa magana saboda yadda ta ga fuskarsa a ɗaure. Bai tsaya ko ina da ita ba sai da suka bar hall ɗin. A jikin wata bishiya ya tsaya yana aika mata wani mugun kallo. Kanta ƙasa ta ji ya ce, "Are you out of your sense, Lily? Za ki shiga fili kina rawa ana miki liƙi saboda baki da kunya?" Mamakinsa ne ya kama ta, ko ina ruwansa da rawarta? Murya shagwaɓe ta ce, "Haba yaya, bikin fa ake yi, kuma sai kar na yi farin ciki? Na ga." "Shut up!" Ya dakatar da ita. "Don ana biki na baki ga maza ne ciki a hall ɗin ba?" Caraf Zara ta ce, "To ai ‘yan uwana ne." A hasale ja hannunta jin furucin da ta yi, ransa ɓace danna ta cikin motarsa da aka kawo su ciki. Tuki yake kamar mahaukaci har ya kai estate ɗinsu. A bakin part ɗin Hajjati ya yi parking, sannan ya daidaita kansa tare da juyowa ya kalle ta. Hawaye ne sharkaf a idanuwanta, duk takaicinsa ya cika ta. Ko ina ruwansa da ita da zai katse mata nishaɗinta, ta tambayi kanta. Ganin hawayen nata ba ƙaramin karyar masa da zuciya ya yi ba, amma sai ya dake ya ce, "Na duke ki ne kike min kuka?" Sanin halin kayanta yasa ta ce, "A'a." "Oya, wipe your tears, or else," ya faɗa yana miƙa mata handkerchief nasa. Lumshe idanuwanta ta yi a lokacin da ta ɗaura shi kan fuskarta. The scent is actually unique. "Lily," ta ɗago ta kalle shi. "Why kike son ɓata min rai? Eh?" Cikin shagwababbiyar muryarta ta ce, "To ni me na yi, yaya?" "Me kika yi kike tambaya? You don't even know, abi?" Turo baki ta yi without saying anything. "Kul kike shiga irin wannan. Kin shiga fili kamar ke kika fi kowa iya rawa? Wallahi in aka ƙara biki na ga kin dage kina rawa irin wannan, sai na saɓa miki." Ya faɗa in a terrible voice. "Kin ji ni ko?" "Eh," ta bashi amsa. "Oya, out of my car." Da sauri kuwa ta buɗe ta fice tare da banko ƙofar ta falfala a guje. Murmushi yayi ya ce, "She will never change. My headache." Sai kuma ya ja motar da mugun gudu ya koma hall ɗin. Thank God, lokacin ne ake shirin fara ciye-ciye. Kau da kansa gefe yayi daga kallon da 'yan matan ke binsa da shi, ya koma mazauninsa. A hankali ya ɗan rankwafo daidai kunnenta ya ce, "I am sorry amarya, na fita saboda wani muhimmin uzuri ne." Murmushi kawai Anti Mabaruka ta yi, zuwa yanzu zuciyarta ta yi sanyi. Yadda yake nuna kulawarsa gare ta ya ƙara masa kima a idanuwanta. She never dream of such life with Yaya Sadauki. Flashback. Lokacin da ya fisgo hannun Zara daga stage ya yi waje, ashe Detective Hamad na kallonsa. Sannan Yaya Khalil da ke liƙa wa Naina kuɗi shi ma ya gan shi, wanda aka yi wa bukulin shi ma akan idonsa hakan ta faru. Ya yi mamaki sosai ganin abokinsa ne. Cikin ransa yake tambayar ko me yasa ya yi hakan. Dawowa ya yi zauna ba tare da ya ce wa sauran komai ba. Ƙwaƙwalwarsa ce ta tariyo masa in bai manta ba, wannan ita ce yarinyar da ta kawo musu abinci, ashe ba ita ce amaryar ba. Hamdala ya yi wa Ubangiji da ya nuna masa wannan fuska. He really loves her. They call it love at first sight. Ya faɗa yana murmushi. Fuska ya ɗaure yana tambayar kansa, me tsakaninta da abokinsa da zai zame ta daga stage ita kaɗai bayan ga wasu sisters ɗinsa? There is a question mark here, ya faɗa can ƙasan makoshi. I love her. He repeated it uncountably. Bayan an tashi daga dinner hankalin su Nasirin ya tashi, ganin sun rasa Zara, bayan kuma tare da ita suka hau stage. Kai tsaye wurin Yaya Khalil suka je suka sanar da shi. Murmushi kawai yayi, don shi ma zuwa yanzu ya fara fahimtar cewa abokinsa is in love with that creature unknowingly. "Ka yi shiru ya Khalil," Naina ta maimaita. "Kada ku damu, ku samu ku koma gida. Tun ɗazu aka mayar da ita gida, ba ta jin daɗi." Ba tare da sun yarda da abin da ya faɗa musu ba, suka wuce. Yaya Aufa ya mayar da su shi ma kan hanya yana tambayar su ina Parrot, sunan da ya bata. Kos sosai shi ma suna mutunci da shi. Da suka faɗa masa, addu'a kawai ya mata, ya ce in sun je su gaida masa ita. Su Yaya Khalil da Detective Hamad, Prince Bello suka raka ango. Prince na driving amarya da ango, su kuma su Yaya Khalil suka tsaya suka saya kaji da yogurt. Daga nan kuma suka take motar, and thank God suna isa su ma suka isa. Ƙememe Yaya Sadauki ya ce, ai ba a isa a raka su ba, daga nan ya isa, ya gode haka. To, aure dai ya ɗauru, kuma an kai amarya gidan mijinta, amma ina mai tabbatar muku yanzu ne labarin zai kama da wuta. Mu kasance da ku a kashi na gaba, ku yi subscribe domin kada ku rasa ci gaban. Naku ne, Muttaka.
Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.